Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Zanga-zanga ta ɓarke a Faransa kan buƙatar sauke shugaban ƙasa. A ƙasar Faransa, ɗaruruwan mutane sun fito kan tituna domin gudanar da zanga-zanga, suna kira da a cire shugaban ƙasa Emmanuel Macron daga mulki. Masu zanga-zangar sun nuna rashin jin daɗinsu kan salon mulki da manufofin gwamnatinsa, musamman a fannin tattalin arziki da walwalar jama'a. An ga masu zanga-zanga ɗauke da tutoci da alluna masu ɗauke da saƙonni na adawa da gwamnatin, yayin da suka mamaye manyan tituna a birane daban-daban. Rahotanni sun bayyana cewa an girke jami'an tsaro domin tabbatar da doka da oda, duk da cewa an gudanar da zanga-zangar cikin lumana a yawancin wurare. Masu fashin baƙi na cewa hakan na iya ƙara matsin lamba kan gwamnatin Macron, musamman idan zanga-zangar ta ci gaba da ƙaruwa.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.